Babban malami Al'allamatul Qasim ya ce wa anna zalika, malami ya fito ya bayyana gaskiya ko yana tsoron rayuwar shi, ya kunu aula, yin haka shi ya fi gare shi, lima fihi min i'zazid dini, saboda haka ne ɗaukaka addini. Idan malamai ta faru jama'a, in malamai suka yi shiru barna za ta faru. Idan suka yi magana fa, to gyara zai faru, za a ɗaukaka addini, za a kare mutunci. Don haka ku ji wannan da kyau jama'a, malamai ba za su yi shiru ba. Wai a ce wai malamai ba ruwansu da harkar siyasa. Sarakunan gargajiya dai da aka ce musu ba ruwansu da harkar siyasa, su dama yaran 'yan siyasa ne, amma malamai ba yaran 'yan siyasa ba ne. Malamai suna cin gashin kansu ne. Malamai suna ƙarƙashin gwamnatin Ɗan Fodiyo ne. Malamai ba sa ƙarƙashin sarakunan gargajiya, malamai ba sa ƙarƙashin gwamnatin Lugga, gwamnan Lugga. Malamai daular Usmaniya suke bi. Don haka an zo an yi da'awa an rusa gwamnatinsu, sai sun bayyana gaskiya, sai sun tashi sun yi jihadi, sun dawo da hawiyya ta gwamnatinsu. Saboda haka yin shiru ga malamai kaskanci ne ga addini, magana kuma fa ɗaukaka addini ce. Malam ya ce wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi wanda al'imamu Abu Dauda ya ruwaito shi, annabi ya ce afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin ja'irin. Jihadin da ya fi kowanne ɗaukaka shine faɗin gaskiya a wurin azzalumin mai mulki. Jama'a kun ji.